Sarki, wai in ba munafurci na Erdogan ba, wai shi yake umartar shugaban ƙasar Siriya, wato Ahmed Shara Jolani, akan cewa yayi ƙoƙarin ficewa ya bar fila, ya bar fada shugaban ƙasa, duk da a yanda masana take zuwa mana ma yanzu haka baya cikin fila. A yanzu haka tuta ce ake mannawa ta tutar Isra'ila a fila a fada shugaban ƙasar Siriya a yanzu haka. Shine wai shugaban Turkiya yake umartar Ahmed Shara, wato Jolani, akan cewa ya fice ya bar ƙasar ya koma Turkiya. Kuma Ahmed Salah, shugaban ƙasar Turkiya, mugun munafiki ne, dan shi da kanshi zai iya bada gudunmawa domin 'yan Druze su samu nasara a Turkiya. Shi kanshi a yanzu haka Ahmed Shara, wato shugaban ƙasar Turkiya, yana cikin tsaka mai wuya. Sun kai shi sun baro shi a lokacin da Turkiya, dan duk abin da Turkiya za ku tana faɗa, in dai akan ƙasar mamaya ne, tana ɗaya daga cikin wanda za ta ba da gudunmawa ƙasar mamaya ta cimma burinta a gaba ta tsakiya da sauran ƙasashen Larabawan nan. Nan take muka hango Arabic Gulf, wato gamayyar haɗakar ƙungiyar Larabawa ga baki ɗaya, sun fito sun sanar da cewa wai suna Allah wadai da hare-haren da ƙasar mamaya take kaiwa ga Siriya da kuma irin kashe sojojin Jolani da take yi, wai suna Allah wadai kuma suna umartar su dakata. Kuma wallahi ba haka bane, akwai dai wani abin a ƙasa, akwai wani abin a ƙasa. Babu yanda za a yi a ce yau wai rana a tsaka da rana a tsaka a hango ƙasar mamaya tana fatattakar sojojin Jolani waɗanda suke da ƙarfi a gwamnatin Jolani, take fatattakar su har ma take neman rayuwar shugaban ƙasa ga baki ɗaya. Akwai wani abu a ƙasa. To yanzu ina budget ɗin nasu? Ina budget ɗin nasu na ƙoƙarin haɗa 'yan ta'adda domin tunkarar Lebanon da Iraki? Ina yake? Ya riga ya rushe. Yanzu su kansu gwamnatin ƙasar ma suna neman ficewa. Kuma idan har shugaban ƙasar Turkiya, a shugaban ƙasar Siriya ya sake ya tafi Turkiya, to wallahi sai riga sun gama, sai riga sun ci burinsa, saboda wannan Erdogan ɗin nan yana ɗaya daga cikin wanda yake taimakawa ƙasar mamaya ta samu nasara a kowane ɓangare. Daidai a yaƙinta na Gaza akwai sojojinsa wanda suke taimakawa dakarun ƙasar mamaya a cikin sojojin mamaya. To saboda haka duk wannan game ɗin da wannan munafurcin da Erdogan yake kallonsa ake kar, suna ɗaya daga cikin waɗanda suke so su mamaye Gabas ta Tsakiya. To dai faɗa ne na cikin gida, mu daɗin kallo ne da mu. Saboda haka a ci gaba da yi musu addu'a, Allah ci gaba da bayyana gaskiya. Suna kulli ne, Allah yana ɗauri yana kuncewa. Suna kulli, Allah yana kuncewa. Allah kaɗai ya san irin kullin da kullin da yaudara da kuma munafurtan da suka yi wa al'ummar duniya da kuma shirin ta'addanci da suke so su yi wa wa'annan ƙasashen da ba sa ga maciji, wanda aka so a kulla shi a cikin Siriya. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Yanzu dai gashi nan budget ɗinsu ya riga ya warware ga baki ɗaya. Saboda haka 'yan Druze ɗin za su riƙe Siriya ne, su da ba su da yawa kamar yadda musulmai suke da yawa, ko da yake za su iya riƙewa. Saboda a yanzu haka ƙasar mamaya irin kashe-kashen da take a Gaza shi take yin shi a Siriya, na ƙoƙarin dai su rage wa 'yan uwa musulmai yawa domin 'yan Druze su samu. Allah sarki. Shugaban ƙasar Isra'ila da shi da Netanyahu, Benjamin Netanyahu kenan, Prime Minister, sun fito sun jaddada cewa ba za su tsaya suna ji suna gani ana yi wa 'yan uwansu 'yan Druze kisan gilla a Siriya ba. Wato ba za su bari suna ji suna gani gwamnatin Jolani tana yi wa 'yan uwansu kisan gilla wanda suka kawo ba, dole ne su goya musu baya. Wai su waye 'yan Druze ne, su waye gwamnatin Jolani ne? Dukkan su dai a kwanakin baya mun kawo muku yanda suke tsakaninsu kuma yanda suke tafiya guri ɗaya. To a yanzu ta riga ta ɓare tsakaninsu, inda gwamnatin Jolani ta fito ta ce fa ba maganar sulhu tsakaninsu da 'yan Druze, kuma ba maganar su zauna nan take. Nan take 'yan Druze suka samu ɗaurin gindin ƙasar mamaya, kamar yadda 'yan Druze suka, kamar yadda Jolani ya samu ɗaurin gindin ƙasar mamaya kafin a kawo shi. To a yanzu haka ƙasar Isra'ila tana nan tana bambama gwamnatin sojojin Jolani da bama-bamai, tana bambama bare-bare ɗinsu, tana kashe sojojinsu. Kashi ba wai kashi wai ɗaya, biyu, uku ba, daga 100 sai 200 sai 300, abin da yake faruwa a Siriya kenan. Kuma sun ce suna goyon bayan 'yan uwansu Druze, wa masu bin addinin Druze kenan. Wannan yana nuna mana cewa lokacin da aka kawo gwamnatin Jolani, a lokacin da ƙasar mamaya ta dinga bi bare-bare tana lalata jiragen yaƙin da tsohon shugaban ƙasa ya bari da kuma sansanonin sojoji da kuma duk wani abin da aka bari na ƙarfin soja wanda waccan gwamnatin ta bari. To ga dalilin da ya sa gwamnati a ƙasar mamaya ta dinga fatattakar wa'annan kayan yaƙin kenan. A yanzu ta bare a lokacin da 'yan Druze suke ƙoƙari su ƙwace mulki a wajen Jolani, wato gwamnatin Ahlus Sunna kenan wanda suka karɓi mulki. To a wannan lokacin kuma gashi nan yanzu Su ne a gwamnatin Jolani su suke da yawa kuma su ne musulmi. Gwamnatin Druze a cikin kaso 100 ina ganin ba su wuce kaso 30 a gwamnatin ƙasan ba. To amma ami saboda ana so a ƙwace gwamnatin a hannun musulunci, a hannun musulmai, sai kuma gwamnatin Isra'ila ta goya wa gwamnatin Druze sun baya kuma ta ba su ƙarfi, kuma ta shiga da jiragenta take ta bambama sansanoni na sojojin Jolani. Asali ma a yanzu haka fadar shugaban ƙasa ta Siriya tana hannun ƙasar mamaya, tana hannun ƙasar mamaya. Har shugaban ƙasar Turkiya ya buƙaci cewa idan zai iya yayi gudun hijira ya koma ƙasar Turkiya, duk da dai shi kan shugaban Turkiya din munafiki ne da sa hannun shi da sa bakin sa. Kun ga anan idan Druze suka karɓi mulkin Siriya, kaga ƙasar Yahudu ta karɓi mulkin Siriya ga baki ɗaya kenan, sai kuma maganar mamaya. To ina labarin 'yan ta'addan da aka dinga tsallakowa da su ana so a haɗa kai da su a yaƙi Iraki kuma a yaƙi Labanan? Kun ga yanzu wannan mitin ɗin ya riga ya rushe. Yanzu ita kanta gwamnatin da ake so a haɗa kan musulmi a je a kashe 'yan uwan musulmi, lokaci ya riga ya ƙure. To me ya rage wa gwamnatin Jolani? Illa iyaka ta gane masoyanta kuma ta gane makiyanta. Za ta koma ta juya kai ta je ta bi 'yan mukawama na Siriya, na Iraki ne ko kuma na Lebanon, su zo su haɗa kai domin su yaƙi 'yan Druze, ko kuma za ta ci gaba da goya wa ƙasar mamaya baya. Alhamdulillahi, sai ku fito kuma da ƙarin bayani waɗanda suke mana ikirarin cewa gwamnatin sunna, gwamnatin musulunci ta karɓa a Siriya. To yanzu gashi nan ana ƙoƙarin fatattakanta a cikin Siriya kuma a kawo waɗanda ba musulman ba. Allah.
Wato a halin yanzu fa mahukunta ƙasar Turkiya sun gargaɗi mahukunta a nan Najeriya cewa akwai ɓullar wata sabuwar ƙungiya da ake kira da Fetullah, kuma a halin yanzu ƙungiyar ba ta ƙarfi ba domin ta mai da hankalinta ne gurin ba da tallafi a asibitoci da makarantu da kuma majami'u, inda suka ce nan ba da jimawa fa ƙungiyar za ta rikide ta nuna asalin siffarta, inda za ta fara kai farmaki a guraren taruwar jama'a da kan jami'ai. To sai dai a baya-bayan nan shugaban ƙasar Amerika wato Donald Trump ya ayyana cewa yana da buƙatar ganawa da mahukuntan Iran, amma a halin yanzu baya gaggawar wannan ganawar tasu, kasancewar ya tabbatar a duk inda mahukuntan Iran suka kasance to ƙasar Amurka tana nan damfara a cikin zuciyarsu, domin ya san a kowane lokaci za su iya dawowa domin su ce a ci gaba da tattaunawar takaitar makaman nukiliya wadda ƙasar ta ayyana ficewarta a baya-bayan nan. Sai dai a ɓangare guda rikici fa ya ƙara dawowa sabo tsakanin mahukuntan Siriya da kuma ƙasar Isra'ila, inda a yau mahukunta a yankin Gaza suka tabbatar da cewa kaso 98 na sojojin mamaye ƙasar Isra'ila da ke cikin Gaza a halin yanzu suna mai ficewa zuwa yankin Siriya, inda a yau ne ƙasar ta Isra'ila ta aiwatar da wasu munanan hare-hare a cikin ƙasar ta Siriya. Assalamu alaikum, sunana Sadiq Mahabir, mai gabatarwa Arewa Presenter. Mahukunta ƙasar Isra'ila dai a wannan rana sun kai wasu munanan hare-hare a cikin yankin ƙasar Siriya, inda suka tashi babban ofishin babban barikin sojojin ƙasar na Turkiya. Sannan a farmaki na gaba sun farmaki babban headquarters tsaro ta ƙasar Turkiya, inda hari na ƙarshe ya kasance a babban presidential palace, ma'ana fadar shugaban ƙasar Siriya. Rikicin da ya samo asali biyo bayan rikicin da ya kaure tsakanin 'yan sunna wanda suke bin tafarkin sunna na ƙasar Siriya da kuma wasu ɗaiɗaikun addinai wanda ake kira da Druze na ƙasar ta Siriya, wanda suka kasance su ne minority a cikin ƙasar ta Siriya. Inda kawo wannan lokaci babban ministan cikin gida na ƙasar Isra'ila wato Bin Gabir ya ayyana cewa Aljolani shugaban ƙasar Siriya shine macijin da ya kasance wanda ya shige musu hanci da kundune, kuma sanadiyar duk wani kashe-kashe da ake yi na al'ummar Druze da suke Siriya, inda ya ce wajibi ne su kawar da shi daga doron ƙasa domin ɗorewar farin cikin al'ummar Druze da ke Siriya. To sai dai a wannan rana jagoran juyin juya halin ƙasar Iran fa wato Sayyid Ali Al-Khamenei ya bayyana cewa ba sa tsoron ƙasar Amerika kamar yadda ba sa tsoron ƙasar Amurka, sannan kuma duk wanda ya ce musu kule a shirye suke za su ce da shi cas. Wannan da ya biyo bayan kalamin da shugaban ƙasar ta Amurka wato Donald Trump ya furta akan cewa yana buƙatar gana da mahukuntan Iran, amma a halin yanzu baya sauri ko kuma gaggawa, don mahukuntan Iran sun kasance a duk inda suke sun kasance suna zuci zucin ganin sun ɗora daga ci gaban tattaunawar da ake takaitar makaman nukiliya domin ƙara gujewa kai farmakin ƙasar Amurka ko kuma Isra'ila da ya faru a baya-bayan nan. Amma a wannan rana an yi wata babbar ganawa tsakanin shugaban ƙasar China wato Xi Jinping da kuma ministan wajen ƙasar Iran wato Abbas Araghchi, inda shugaban ƙasar China ya shaidawa ƙasar Iran cewa Kasancewar takunkumin da ake sa musu da ƙasashen yamma ya koya wa ƙasar Iran juriya da kuma tsayuwa akan diddigenta. To ya ce a halin yanzu ƙasar China za ta yi mai yiwuwa ganin ta mara wa ƙasar Iran baya gurin tabbatar da goban ƙasar Iran ta kasance kyakkyawa a fuskar tattalin arziki da kuma ci gaban ƙasa. Mahukunta a ƙasar Isra'ila a wannan rana sun gabatar da wani babban gangami a shafukan sada zumunta mallakin ƙasar, inda suka ce suna gargaɗin dukkan wasu 'yan ƙasa wadda suka kasance 'yan asalin ƙasar Isra'ila da su kaucewa aikata laifin yin leƙen asiri wa ƙasar Iran, inda suka ce duk wanda aka kama da laifin yin leƙen asiri ga ƙasar Iran zai fuskanci hukuncin ɗaurin rai da rai a cikin ƙasar tasu ta Isra'ila.
To alhamdulillah jama'a, ya kamata ku fito ku gaya wa 'yan uwanku halin da Siriya take ciki a yanzu, me yake faruwa ne a yanzu. Jama'a, idan ba ku manta ba, ƙasar mamaya fa tana nan tana fatattakan sojojin ɗan ta'adda, wato Jolani kenan na Siriya, wanda a yanzu haka magana nake muku yana ƙoƙarin ficewa ya bar fadar shugaban ƙasa. A lokacin da ƙasar mamaya take goya wa 'yan Duros baya, take ba su makamai saboda saɓani da ya shiga tsakaninsu da su da gwamnatin Siriya, wato na Jolani kenan ɗan ta'adda, wanda suka fara fashe-fashe, suka fara yaƙe-yaƙe a tsakaninsu. Nan take ƙasar mamaya wacce ta kawo Jolani da ƙasar American ta goya wa 'yan Duros baya. 'Yan Duros ba musulmi ba ne, 'yan Duros ba a ma san addinin da suke ciki ba, amma a yanzu haka ƙasar mamaya ta shiga ciki, ta ba 'yan Duros ƙarfi, kuma ta shiga tana ta kashe sojojin Jolani. Kai asali a yanzu haka tana nan tana ƙoƙarin kutsawa fadar shugaban ƙasa ta Siriya. A labarin da yake zuwa mana, shugaban ƙasar Turkiya ya buƙaci da Ahmed Shara ya tashi ya bar fadar shugaban ƙasa ya koma Turkiya da zama, saboda in har bai yi ƙoƙarin ficewa fa, ƙasar mamaya tana so ta ga bayansa. Jama'a fa wa'annan su ne fa wa'annan su suka kawo shi, amma a koda yaushe idan muna kawo magana wasu gani suke akasin hakan ne. Kuma gashi nan dai yanzu Siriyan tana nema ta fice a hannun nasu ta koma ma hannun waɗanda ba musulman ba gabaki ɗaya. A yanzu haka in kun ga irin kisan da ake wa sojojinsu sai kun yi mamaki. A yanzu haka ana tantaman cewa ma baya fadar shugaban ƙasa, ko suna fama cewa ya gudu. A labarin da yake zuwa mana kuma, ƙasar Turkiya fa ta riga ta gargaɗi ƙasar mamaya akan cewa idan bata dakata da kai hare-hare da take ba, da lalata sojojin mamaya a sojojin Jolani da ƙoƙarin kashe mutane take yi ba, to fa babban birnin su wato na Tel Aviv yana cikin tashin hankali, shi ma zai iya tada sojojinsu da jiragen yaƙin sa ya tura su ƙasar mamaya. A yanzu haka tsakanin Turkiyan da ƙasar mamayan tana neman barkewa. A yanzu haka kuma ita Turkiyan ita take goyawa gwamnatin Jolani baya, ita kuma ƙasar mamaya tana goyawa 'yan Druze baya. Yanzu dai a taƙaice za a kori musulmi daga cikin Siriya a kawo 'yan Druze wanda su ba a ma san addinin da suke ciki ba, sannan kuma a ƙasar Isra'ila ta ci gaba da mamayar da take yi a Siriya. Saboda haka daɗina da gobe saurin zuwa, a ci gaba da addu'a. Abin da yake faruwa a Siriya a cikin 'yan kwanakin nan za mu ci gaba da kawo muku, saboda yanzu ga baki ɗaya ta riga ta ɓare, ta rikice ga baki ɗaya, kashe-kashe kawai ake. Wayanda ake tunanin cewa an kawo su da sunan su ne musulmai za su riƙe Siriya, to a yanzu su ma ƙoƙarin koran su ake a kawo kuma 'yan Druze wanda kirkiran Yahudawa ne. Allahu akbar.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.